Wannan littafin Qadi Iyad, mawallafin Ashifa, littafin da ya sha yabo daga manya-manyan malaman musulunci. Ash-Shihab Al-Qastalani yana cewa ba shi kadai ba, Haji Khalifa mawallafin Kashfu Zunun ya faɗi wannan magana, ya ce ba a wallafa ba shi kadai ba, Al-Imam Ahmad Al-Maqqari ya faɗa shi ma Azharur Riyad, suka ce dukansu a musulunci gaba ɗaya ba a taɓa wallafa littafi irin Ashifa ba. Tun da aka yi musulunci, mutum ya ɗauki littafi ya wallafa, ba haɗa hadisai ba, ya wallafa littafi irin littafin Ashifa. To ko da haɗa hadisan ne dai, su suna ganin ba a irin Ashifa ba, domin littafi ne wanda gaba ɗayan shi an yi shi ne domin koyar da ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma kafin shi ba a sami wanda ya littafi kamansa ba, kuma ba irin wannan ba, kuma bayan shi duk wanda ya zo a bayan shi iyalinsa ne a cikin wannan majal. Ta'zimu qadrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa tawqiruhu. Da haka malamai sun yi maganganu da yawa ƙwarai akan wannan littafin da girmansa da girman matsayinsa. A Ibn Sa'ad at-Tilmisani yana faɗi kamar yadda Abdul Hayy al-Kattani yana kalta, yana cewa rana ta saba fitowa daga gabas zuwa yamma, amma da suka ga Ashifa sai suka gane ashe akwai wata ranar da take fitowa daga yamma zuwa gabas, saboda Ashifa a Maghrib aka yi ko shi Alqadi Iyad mutumin Maghrib ne, ana cewa Iyad, ana cewa Ayad, ana cewa Ayyad, duka ana kiransa. A mutumin Maghrib ne. Ya rasu a Marrakesh, hijira na da shekara 544, an shahadantar da shi saboda ƙin yadda da batil. Allah ya ƙara masa yarda. A malamai suna da wata magana da suke faɗi, suna cewa wai da ba din shi ba Alqadi Iyad, da ba din shi ba da ba a san Maghrib ba. Wasu malamai kuma suka ce shi kuma da ba din Ashifa ba da ba a san Iyad ba. Saboda haka littafi ne mai girma a wajen al'ummar musulmi. A wani daga cikin manyan malamai, Sheikh Abdulkadir Shakrun, yana cewa mutane da yawa sun ba da magani, sun sifanta magani. Ya ce kafirun man wasafa ilaja wa ma ata bi shifa'i illa Iyad. Ya ce waɗanda suka sifanta magani suna da yawa, amma ba wanda ya zo da waraka sai Qadi Iyad a cikin littafin Ashifa. Littafi ne mai yawan albarka, wanda idan za mu tsaya muna bayanin albarkansa da a muhimmancinsa da yadda al'umma ta riƙe sa tun daga wallafa shi har zuwa yanzu, da yadda albarkan ya riƙa sarayani cikinsu saboda wannan riƙon. To maganan ma ya isa kila ai majalisai marasu iyaka, Allah ya ƙara masa yarda. A malamai da yawa sun hidimtawa Ashifa da yawa, shuruh ba iyaka, ta'liqat ba iyaka, takhrij, wasu sun yi ƙoƙarin takhrijin hadisansa. A al-Imam Sakhawi yana ruwaita daga Az-Zain al-Iraqi, yana cewa Az-Zain al-Iraqi ya taɓa cewa wani lokaci zai yi takhrijin hadisan Ashifa saboda ya fitar da wanda ba su inganta ba da wanda suka inganta. Daga baya sai aka ga ya kaman ya shiga cikin wani hali, ya ce a'a, ya ce wannan littafi ne mai girma wanda akwai alamu jama'a ta riga ta karɓe shi, akwai alamun Allah ya riga ya yarda da littafin. Ya ce yana tsoron ya je ya taɓa littafin da wani abu na rashin ladabi. Ko da yake al-Imam Suyuti daga baya ya zo ya wallafa Manahilus Safa fi takhrij ahadith ash-Shifa, amma wannan ba yayi dan karfafan hadisan ne da hidima ga littafin Ash-Shifa. Bayan shi malamai da yawa sun yi aiki, kai har an kaiwa an sami malami Alqadi Sukairij Al-Ayyashi, wanda duka littafin Ashifa ɗin nan sai da ya waƙe shi, ya nazaminsa gaba ɗaya a baiti 7747. Ya nazmin littafin dukansa wanda ba a taɓa haka ba, shine ya fara. Ya hidimta wa Ashifa ƙwarai da gaske, kaman abokinsa Al'allama Al-Muhaddith Al-Musnid Muhammad Abdulhai Al-Kattani, shahararren malamin Maghrib wanda shi ma ya shahara ƙwarai da hidimtawa a littafin Ashifa.
Na Alqadi Iyad, Allah ya kara masu yarda gaba ɗaya. Ashifa yana da wasu mazaya. Malamai suna karanta shi kawai sardan domin neman albarka da samun zaman lafiya, kawai a riƙa karanta shi haka sardan, ya shahara da wannan. Ko da yake mafi yawan masu karantawa idan suka zo babin da ya yi magana akan ɓatanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin mai ɓatanci a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su karantawa. Sukan ce wai dalilin su da yake rub'i huɗu ne, kamar yadda muka sani ya raba littafin huɗu ne. Rub'i na farko yana magana akan girmama janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rub'i na biyu yana magana akan abin da ya wajaba na haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan al'umma, akan mutane, mai ya wajaba gare mu a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rub'i na uku yana magana akan abin da yake mustahil ko abin da ya wajaba a jingina wa manzan Allah, wato ma yajibu fi haqqihi. Rub'i na uku yana magana akan ma yastahilu fi haqqihi, ba abin da ya wajaba al'umma shine ta'zim din na farko, abin da ya wajaba fi haqqihi. Na uku yana magana akan abin da yastahilu fi haqqihi sallallahu alaihi wasallama. Na huɗu yana magana akan batanci ga janabinsa. To yawancin su in sun zo rubu'in batanci ga janabinsa ba su karantawa. Dalilin wasun su shine an kawo wasu lafuzza na batancin, ban san ko an fahimta ba, a ce wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza hukuncinsa kaza. To saboda cewa wanda ya ce kazan nan kuma ana maganan Annabi Muhammad ne, kaga taharri nasu, sai suka ce in ba cikin malamai ba, ba su yadda a karanta nan wajen ba, saboda kar ma kunninka ya ji cewa kaza din tun asali, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama malamai ba su ɗaukan shi da wasa, ba su ɗaukan shi da wasa. Amma za mu gani a hankali insha Allah a cikin karatunmu a cikin littafin Ashifa. A littafin Ashifa muna da riwayan shi da ijaza daga shehinmu a Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini a cikin littafin shi Thimarul Janna, wanda a ciki ya yi wa almajiransa ijazan karanta wannan littafin, domin watan ya ba su isnadinsa, wanda isnadinsa ya biyo ta Sheikh Abubakar Atiq Al-Kashinawi. Shi kuma Sheikh Abubakar Atiq ya karɓa, ya yi riwayar littafin, domin su malamai duk wanda zai karanta littafi sai wani malami ya karantar da shi tukuna, sannan shi ma ya karanta, ko wani malami ya ce na yadda ka karanta. A Sheikh Abubakar Atiq Al-Kashinawi shi ma da ijazansa daga Sheikh Abbas Alawi Al-Maliki. Sheikh Abbas Alawi Al-Maliki shine baban Sheikh Muhammad Alawi shahararre Al-Maliki, shahararren malamin nan na garin Makka. To mahaifinsa Abbas Alawi Al-Maliki, shi kuma da shi ya ruwaita da hanya biyu, akwai Muhammad Ali Al-Maliki da Abbas Alawi Al-Maliki, duka ya ruwaita daga gare su. Su kuma daga Muhammad Abid Al-Maliki, ba zan iya riƙe isnadin har zuwa Al-Imam Al-Qadi Iyad ba, amma shi Muhammad Abid ya ruwaita daga shahararren malamin nan Zaini Dahlan. Zaini Dahlan ya ruwaita daga Dimyati, shi daga Abdullahi Sharqawi, haka har zuwa Zakariya Al-Ansari, haka har zuwa Ibn al-Mulaqqin, zuwa ko Al-Mulaqqin zuwa Al-Qadi Iyad. Allah ya ƙara musu yarda da aminci. Na kuma ruwaice shi ta hanyar karanta wani sashin saunan da ijaza ne, da kuma ijazan wani sashi daga shahararren malami na ƙasar Maghrib, a khatib ɗin masallacin Qarawiyyin, Al'allama Idris Al-Iraqi Al-Fasi, da isnadinsa wanda yake mafi yawan wanda suke cikin isnadin riwayatul abna'i anil aba'i ne, ‘ya'ya ne zuwa iyaye zuwa iyaye har zuwa Alƙadi Iyad. To mun karanta kuma a gaban wasu malamai ba tare da ijaza ko isnad ba. Insha Allah za mu karanta littafin Ashifa na Alƙadi Iyad bi iznillahi a ranaku irin wannan. Amma ina so insha Allah fara karatu Zai zama a sati mai zuwa bi idnillah. Ba zan ce sati mai zuwa ba, zai zama ranan Asabar wajen karatun Muwatta'ul Imam Malik. Za mu yi haƙuri da karatun Muwatta, za mu fara tabarrukan da karanta a Shifa Alqadi Iyad. Na so yau ya zama muƙaddima kawai, wato gabatarwa na littafin. Ina ta tunani har yanzu akan tsarin da karatu.